To bari mu leƙa mu fara da kanan jaridunmu. Za mu fara da jaridar Punch da ta wallafa cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya karɓi bayanai daga shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Ola Olukoyede. Haka kuma ya gana da ministan gidaje da raya birane Muttaka Rabe Darma a fadar shugabansa da fadarsa da ke Abuja ranar Talata 18 ga watan Agusta. Inda ta wallafa cewa ganawar ta mai da hankali kan yadda za a gudanar da harkokin gidajen da EFCC ta ƙwace a sassa daban-daban na Najeriya da kuma tsarin sayar da su bisa ka'idojin gaskiya da riƙon amana.
To, waɗannan gidaje da hukumar EFCC take kwacewa, ni dai tun da aka kafa wannan hukuma, tun zamanin Olusegun Obasanjo ake ƙwace gidaje. Amma ni ban taɓa jin yadda aka da gidajen nan da kuɗaɗe. Ban taɓa jin yadda aka da gidajen nan ba. Ban taɓa jin yadda aka da kuɗaɗen nan ba. Gaskiya zargi ya yawa, dama ana juya da akala waɗannan gidaje da kuɗaɗe gaskiya. Domin ya kamata a fito a gaya wa 'yan Najeriya a ce tun lokacin da aka kama wannan hukuma ga yawan kuɗin da aka kama a karɓa da ta karɓo a gun ɓarayin Najeriya. Ga yawan gidajen da ta karɓo da filaye da sauran kadarori da aka karɓo daga wajen waɗanda ake zargi da aikata laifuka. Ya kamata a yi 'yan Najeriya wannan bayani. 'Yan Najeriya suna da dama, suna da 'yancin a yi musu wannan bayani. Domin kadaran nan da dukiyar nan tasu da kuɗin nasu nasu ne. Babu dalilin da zai sa a kafa wannan hukuma tana wannan aiki kuma tana karɓa karɓan nan, tana ƙwace kwacen nan, amma ba ta gaya mana me faru, ba ta gaya mana me ya kai. Wannan shi ke kawo zargi, ana zargin cewar juya da akalar waɗannan kayayyaki ake yi, ana wasu masu uwa a fada ko wasu masu uwa a gindin murhu suna wani ƙwace waɗannan wurare abubuwa, suna abin da su ga dama da shi. To ya kamata lallai a gaya wa Najeriya lallai ya ake da wannan harka, domin ba zai yiwu a ce an ce waɗannan barayi ne an ƙwace musu kayan ba, sannan kuma sai ya zamanto kuma an rasa inda kayan yayi. Kaga ana barayi suna neman su zama biyu kenan.
A sosai kuwa.
Eh, suna neman su gudu barayi biyu. Saboda haka ya zama dole gwamnati ta fito da tsari daga lokaci zuwa lokaci, ba sai an ɗebi shekaru da yawa ba. Misali duk ƙarshe duk wata 6 hukumar EFCC ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayani. Wannan shi ake kira accountability. Wannan shi ake kira a sanar da 'yan Najeriya abin da ake ciki, ba a dinga a tukunkuna ba, a zo a yi shi a kadandane a ɓoye. Babu sirri akan maganar abin da ya shafi al'umma. Duk abin da ya shafi dukiyar al'umma babu sirri a cikinsa. Ya kamata a ringa sanar da al'umma, a ringa gaya al'umma me ake ciki. Wannan shine zai sa na 'yan Najeriya su yarda da wannan hukuma, su amince da aikin da suke mata. Kuma an ƙwace, a faɗi dalilan kwacewa.
Gaskiya.
Sannan abu doka da oda a sanar da jama'a, sannan a nuna ga abin da aka yi da wannan kuɗi. In wannan gidaje ga abin da aka yi da su, za a mai da su makarantu ne, a za a mai da su wani asibiti ne, za a mai da su wasu wurare ne na gwamnati, a yi haka. Amma lallai ya zamanto kada a mallaka wa wani wannan gurin. Ni ban ma yarda da a da guraren ba. Kamata ya a mai da su wasu wurare na jama'a jama'a za su amfana.
wanda al'umma
Yawwa, ko a asibiti, ko a makaranta, ko a wani abu dai da al'umma za su, ko a masana'antu, ko a wani kamfani. Tunda yanzu gidaje misali an ka ƙwace gidajen a wannan tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, gidaje ne masu yawa tangan tangan a ƙwace. To kuma yanzu ba mu ji an ce kala akan waɗannan gidaje ba. Akwai a baya an ƙwace na mutane da yawa, na manyan manyan mutane, ba a ce kala ba. To saboda ya kamata, saboda zargin shi ne idan a ka'idar gwamnatin mu a Najeriya, saboda matsalolin mu na cin hanci da rashawa, za a ce za a yi auction, wato abin da ake cewa gwanjo. Wallahi ji abun takaici, a nan Kano an yi a shekaru da yawa, a jihohi da yawa an yi. Za ki ga mota jeep mai motsi, wani kawai batir za ka sa mata ta tashi, ka wanke ta, ta dawo hayyacinta, jeep ce da komai nata a ciki, amma sai ki ji an ce wai an sai da ita a 100,000 ko 250,000, in ta yi tsada 300,000.
To waye yake siya?
To ai shi da abin tambayar, amma wani lokaci binciken da muke muna ganowa jami'an gwamnati ne suke siya.
A to dan dai ba za a ce
da 'yan uwansu da 'yan fada, 'yan siyasa, su ake alfarma ake sai da su. Za ki ga trailer, abin nan, tractor ta noma, wadda in siya za ka yi tafi miliyan 50 tractor nan.
Kuma su
Wallahi sai ki ji an ce an mata an gwanjanta a 70,000 ko 80,000.
Kuma su in sun karɓa sai su ninka
In sun karɓa sai su je, sai kuma ka ga ko wani kai ta gona, kai ta aiki a gona.
Kai jama'a.
Ka gani, saboda ka irin wannan gwanjan da ake na kuɗin wannan hukumomi da kuɗaɗe da abin da gidaje da ake kwacewa, wallahi gaskiya ya kamata a sake duba tsarin gwanjan gwamnati. Akwai zalunci a gwanjan da ake. Bai kamata kayayyakin da hukumar EFCC ta karɓa a ringa yin gwanjan su a araha banza ba. Kiga gida malam, gida iya gida.
Amma a ƙarshe in ba sa ba suke an ce an yi gwanjansa, an sayar da wani ma'aikacin gwamnati ko wani babban jami'i.
Gashi dai
So da muna kira ga shugaban ƙasa a mai da hankali. Wannan hukuma gaskiya doka ce ta kafa ta, kuma dokar nan ya kamata a duba a gyara. Bai kamata a karɓi kaya masu daraja a zo a ringa yin gwanjansu a arhar banza ana ba wa wasu mutane kawai saboda kawai su 'yan fada ne ko su jami'an gwamnati ne ko su 'yan siyasa ne, sun bauta wa gwamnati. To wallahi ba daidai ba ne gaskiya. Wannan abu ya kamata a canja shi, kuma a ringa fitowa ana yi wa mutane bayani ya aka yi da wannan kaya, ya aka yi da wannan kuɗi. Wannan shi zai sa mutane su amince da gwamnati kuma su amince da hukumar EFCC.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To baba, kamar jiya yadda muka zauna, na san a editorial mun an tattauna batutuwa daban-daban wanda mun kawo magana cewa yau Laraba 19 ga watan Agusta nan da muke ciki, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ware za a fara gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe ga 'yan takarar shugaban ƙasa da 'yan majalisa ko a yau Laraba.
Za a buɗe.
Za a buɗe.
Musamman na shugaban ƙasa da 'yan tarayya.
majalisar Tarayya. To a nan hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gano wasu abubuwa da za su iya kawo cikas ga babban zaɓen shekarar 2027, wanda ta ce ta gano barazanar tsaro, tashe-tashen hankula a zaɓe a wasu yankuna, sayan ƙuri'u, kalaman ƙiyayya, yaɗa bayanan ƙarya da kuma tsoma bakin ƙasashen waje da sarrafa bayanai na FIMI a matsayin manyan barazana ga sahihancin babban zaɓen na 2027. To kaji wata kuma da wata
To waɗannan matsaloli da ta faɗa ba tun yanzu aka fara ba. Zaɓen 2023 akwai wannan matsala. Zaɓen 2019 an samu wannan matsala. Dukkanin zaɓuɓɓan da aka yi, zaɓen kawai da aka yi mai ɗan dama-dama a Najeriya shine zaɓen 1999. Shine lokacin 'yan siyasa kansu bai waye sosai ba. Shi ma ba wai an yi sahihin zaɓe ne babu wani abubuwan da hukumar zaɓe ta bayyana ba. Amma tun daga nan har ka gangaro 2003, aka zo 2007, aka zo 2011, har izuwa yanzu nan babu yadda za a ce yau an buɗe abin nan harkar abin nan yaƙin neman zaɓe ba ki ga samu wannan matsala ba, matsaloli ba. Matsalolin nan suna da yawa. Ga 'yan daba da ake yawo da su, ga rashin tsaro da ake ba ma jihar da ake da mahin tsaro ba, a'a, jihar ma da ake zama lafiya, yayin da aka ce an buɗe yaƙin neman zaɓe, wallahi za ki tarar babu kwanciyar hankali.
Amma ya za ka kwatanta da wancan da kuma na yanzu?
Eh, ai dama kullum abin sake lalacewa ke.
wannan karan.
Ai na gaya miki tun daga 1999 dan dama dama akai, amma tun daga nan 2003 abin gaba yake yana lalacewa.
Ya samu Abin gaba kenan ya dinga yi.
Ai kin ga in kika duba yadda tsarin zaɓe yake, a da akwai aƙida dan dama dama. 1999 dan dama dama akwai aƙida. 2003 bana manta zaɓen da aka yi na Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ya zo ya takara da shi da Rabiu Musa Kwankwaso, aka yi wannan zaɓe. Kaga a wannan zaɓen lokacin shi Rabiu Musa Kwankwaso yana so ya maimaita a wannan lokaci.
Sai
Shi kuma Malam Ibrahim Shekarau ya fito karan farko a matsayinsa na wanda ba shi da kokwabo, kuma jam'iyyarsa karamar jam'iyya, kuma sannan gashi malamin makaranta ne a lokacin nan. Ya zo har ma da yawa daga cikin mutane suka ringa masa izgilanci da sauransu a lokacin nan. Amma ki duba yadda aka yi zaɓe a lokacin nan.
A wannan lokacin ne suka yi aka yi zaɓe da shi da Buhari ko?
A'a.
A shi ne ya ci Buhari kuma bai koma ba, bai ci ba.
Ba Buhari bane, shi a lokacin da Rabi Musa Kwankwaso suka buga a nan Kano.
Suka na gane.
Shi NPP, shi kuma Kwankwaso yana PDP. Ki duba ƙarfin gwamnati a lokacin nan da kuɗin da aka ringa raba a lokacin nan da abubuwan da aka yi na zaɓe. Amma duk da haka mutanen Kano, saboda akwai aƙida ta siyasa a zukatan mutane.
A wannan lokacin ita aƙidar ta yi aiki.
Ba wai aƙidar kuɗi ba, ba aƙidar Gata ba, ko kuma a'a dan gata, dan takara dan gata ko na babban jam'iyya ba. Aka yi zaɓe, ki duba tun daga lokacin nan haka aka ringa famu.
Ya taho, ya taho,
ya taho, ya taho, yana lalacewa, yana lalacewa har izo yanzu gashi muna shiga kakar zaɓen 2027. To saboda haka ni abin da nake so in ba da shawara a nan, wannan harka ba aljanu ne ya sako su gyara mana harkar nan ba. Mu ne 'yan Najeriya muke da haƙƙin gyara wannan abun. Wannan gyaran kuma ya haɗa da harkar shari'a, 'yan sanda, hukumar zaɓe da 'yan siyasa da mu al'ummar gari. Wannan rukuni guda biyar ɗin nan su za su gyara zaɓen Najeriya in muna so a gyara. In ko ba ma so a gyara, a ci gaba da shirme, a ci gaba da lalata, a ci gaba da kawo ma mutane babbun mutane, mutane 'yan cin hanci da rashawa da masu ɗaure gindin yaƙi da masu ɗaure gindin abin nan sayar da makamai da sayar da ƙwaya da yaɗa ƙwaya tsakanin matasa. Hukumar zaɓe, rawar da ya kamata ta taka shi ne da ita da 'yan sanda. Ya zamanto duk dokar da aka sa, tunda akwai dokokin zaɓen nan, Hajiya Binta.
Kuma an sake tsarin sabunta su wannan dokokin zaɓen nan. Ya kamata hukumar zaɓe ta tsaya tsayin daka da hukumar shari'a, ɓangaren shari'a, su tabbatar duk dokar da aka fa ta harkar zaɓe ana binta sau da kafa. Ko waye ya laifin nan, ko shugaban ƙasa ne ya laifi, ba dan dai yana da kariya ta shari'a ba da gwamna ba, duk wanda ya yi a yi masa. Bai kamata a ɗaga kafa ba, ko kuma a ce ɗan takara na jam'iyya ne mai mulki sai a ɗaga masa kafa ya ta lalata, ya ta yawo da 'yan daba, ya ta yawo da makamai, yana sassara mutane, yana kwashe, ya sa yara suna kwashe kayan mutane, suna firgita mutane, mutane suna guduwa in an je yaƙin neman zaɓe.
To gashi
Wannan abun ba daidai ba ne gaskiya. Ya kamata a ce a ɗau mataki, mu tsaya rukunin da na faɗa guda biyar na al'ummar gari, hukumar zaɓe, jami'an tsaro, kin gane ko, da su 'yan siyasa da gwamnati, a tsaya a gyara, a tabbatar cewar an yi sahihin zaɓe, zaɓen da al'umma da duniya za ta yarda da shi, zaɓen da zai ba mu shugabanni na gari waɗanda za su kai mu tudun mun tsira, za su taimaka mana halin da muke ciki a yanzu, a samu sauƙi na abubuwa da harkar tsaro da tattalin arziki da sauransu. Amma wallahi Hajiya Binta, in dai labudda haka za a ci gaba da wannan harka, to babu ranar da za mu fita daga wannan matsala. Domin shi shugabanci fa babu yadda za ka yi. Na san talaka da laifin talaka ma ko talakawa, amma laifi kashi 90 daga cikin 100 laifin rashin gwamnati, rashin tsayayar gwamnati ce, rashin shugabanni na gari ne yake kama da wannan matsalolin wallahi.
To ai kamar a cikin abubuwan da suka ambata waɗannan guda shidan, kaga kusan abu guda biyu zan iya ce maka su ne manya-manyan barazana ga wannan zaɓe. Wato na farko shine matsalar tsaro, idan kuma muka yi ƙasa-ƙasa shine sayan ƙuri'u. Wayannan abubuwa guda biyu.
To su suke sayan tsoron?
Talakawa.
Yan siyasan ne.
Amma talaka yan To amma kuma su talakawan
Yan siyasa ne, yan siyasa ne suke siya. saboda abin da yake faruwa ai talakawa an damfare mu da yunwa. Yanzu in ban da lalacewa, a ce taliya ɗaya za a baka ka je ka zaɓe.
Amma kuma
In ban da lalacewa, talakan Najeriya ya sa ganye a kansa a gurin zaɓe? Har yanzu fa ana irin wannan zaɓen ba.
Amma an tambaye ka.
A sa ganye a kawo ni kai fa na sayarwa ne. A zo a baka 1000, 2000 ka je ka zaɓe. A rana ɗaya ka cinye ta, a zo a yi maka shakkiyanci da iskanci na shekara 4.
Amma hasashe da ake ta yi, ko masu fashin baki da kuke faɗa a hasashen ku, yawanci wannan ya fi faruwa a ɓangaren arewa. Kudu ba a fiye samun irin hakan ba.
Ba inda ba a yi. Ai baki sani ba.
Eh, amma arewan ya fi yawa.
Ai bari baki labari. Wani lokaci ma zaɓen arewacin Najeriya ya fi sahihanci. Ki zama ke faruwa?
Ah.
Ai a kudu tsarin da ake bi wajen zaɓe, in kika ji da za kin taɓa zama kin yi zaɓe ko kin ga kina da wani wanda ya ga yadda ake zaɓe a kudu, zaki mamaki.
A su wannan dama ai dangwale ne misali.
Bari ki ji, albishirinki. Ai yanzu a kudu in aka ga dama, akwatunan gaba ɗaya za a je a rarraba su. Idan aka je aka ba aka kai yawon da za a kai, sai a ɗebi rabin akwatunan wuraren da aka ga dama, a je a ɓoye su kawai, a je a dangwale su a zuba.
To su wannan sun yi da ƙarfin ikonsu.
Kin gane ko? Iya inda za a kai akwatunan daban ne, na ma ana yi, amma a nan da ɗan raguwar imani kaɗan. Amma yadda ake zaɓe a can, na gaya miki, inda za ki gani abin ya fi lalace a kudu akan Najeriya, akan arewacin Najeriya.
Amma an fi cin zalin arewa, to su kuma arewan an fi amfani da su gurin kuma lalata wannan.
Kamar ya cin zali?
An fi cin zalin tunda arewa yanzu duk abubuwan da yake faruwa a matsalar tsaro ba ya fi shafar arewa ba.
To ai To albishirinki, duk wannan abin da ke faruwa.
Amma me yasa yan arewan kuma ba Su kuma sai a zo a ba su dan kuɗi kalilan, taliya ne da menene da menene, kace haka ce har awara ma.
Ba abin da ba a rabarwa.
To.
Omo, sabulu ƙwaya ɗaya.
To.
Dan omo guda ɗaya za a baka.
Sai a baka kawai ka ba da ƙuri'arka ka je ka yi zaɓe.
Ka je ka zaɓa. To abin da ke faruwa, bari in gaya miki. Kin san duk wannan abubuwan da ke faruwa fa, duk na gaya miki laifi ne na al'umma. Al'umma tana da laifi. Domin abin da ya sa ai wayo ya san naki. Talaucin nan dai in ba karɓa ba, ba zai kashe ka ba. Yin wannan in ba karɓi taliyar nan ba za ta kashe ka ba. Idan ka ƙaurace mutanen nan, ku ƙi yadda da abin da za su baku, kuma ku je ku yi zaɓe, ku fito ku yi tururuwa, ku je ku yi zaɓe, ku zaɓi cancanta. Kar ku zaɓi wai wane ɗan gata ne, a wane ɗan gidan wane ne, wane daga wani jam'iyya ka ta ya fito. Kar ku yi wannan tunanin. Duk al'umma, misali a nan Kano, mun san waye ya fi kowa tausayi. Mun san 'yan takarkaran da suka fi kowa tausayi da imani, tunda a cikin mu suke, suna mu'amala da mu, muna ga yadda suke al'amuransu. Amma ba za a yi wannan ba.
To ba zancen su ma.
Sai a ringa siyasa ta ubangida. Ubangida ne, uban waye ubangidansa, a dan wace jam'iyya ne. To in dai za a yi bi wannan tsarin, to za a ci gaba da zaɓen rababbun mutane. Idan kuma za mu ci gaba da tsayawa muna karɓar kuɗi a zaɓe mu talakawa, to babu shakka kada ma mu sake zargin kanmu. Da ni kullum ina faɗa ina cewa talaka dai da kuka wallahi, domin mu muke da san komai da komai.
Shi yake siyan komai da
An zo rumfar zaɓe an siye ka, an baka kuɗi, an zo an baka taliya ka karɓa, ka je ka sa ganye a kanka kana cewa kai na sayarwa ne, kuri'a ka ta sayarwa ce.
Ai ko akuya da ake kai ta kasuwa, ai ba malajin ana sa mata ganye akan ta. Akuya in da je ƙara a sai da akuya ko saniya, ai ba a ɗaura mata ganye ko?
Ba a ta ya za a ɗora mata ganye?
Amma
Ai shi ganyen kaga an ɗora ma, ai ina ganin sai dai motar gawa.
Sai mutuwa. Ai ko dai motar gawa.
Yawwa.
Amma yau ga talaka ya ɗau ya sa akan sa wai shi na sayarwa ne. Wannan sakarcin ya kamata mu daina shi, mu tsaya 'yan siyasa su san cewa mun san kanmu da kanmu. Talaucin nan, kamar yadda muke faɗa, inda sabo mun saba da shi, inda zama a jikinmu ya zauna a jikinmu, mu tsaya mu kwata wa kanmu yanci. Ba lalle a wannan zaɓen ba, mu fara kamanta a wannan zaɓen, subsequent zaɓe masu zuwa, mu zaɓuka masu zuwa, mu ci gaba da kamantawa. Wallahi ana nan ana nan, idan ne muka tsarkake zukatanmu, muka koma ga Allah, muka ringa neman 'yan takarkari na gari, waɗanda misali yanzu akwai 'yan takarkarin da wallahi tallahi in komai nagartaka, in baka da kuɗi, in baka da uban gida tsayayye, ba za ka ci zaɓe ba.
Gaskiya ne.
Kin ga sakarcin ya yawa. Amma ɗan takara duk irin shakkiyancinsa, duk irin ɗaura yara masu sha ƙwaya da yake, yana ba su ƙwaya, yana sai da ƙwaya, yana ɗaukar makamai yana sayarwa, yana ɗiban gwalagwalanmu yana zuwa ƙasashen waje yana sayarwa, wallahi tallahi shine wanda za a ɗaure a gindi ici zaɓe. Haka za a zo, ka ci baka ci ba ka ci, a zo abin da aka yi. To wannan da laifin talaka gaskiya, sai mun tsaya mun san kanmu, mun tsaya mun yi wa kanmu faɗa, sannan mu tsaya mu kwata kanmu yanci a harkar kaɗa ƙuri'a. Wannan shine hanyar mafita. In ba haka ba, to wallahi mu ci gaba da karɓar taliya da kuɗi.
To da kuma wannan batun da suka ce na kusan ƙarshen nan shine tsoma bakin ƙasashen waje da kuma sarrafa bayanai.
Shikenan. To ai su da suke wannan magana, su 'yan siyasar manya-manya, talaka zai je kirawo Amerika ne yanzu a wannan zaɓen?
Shi ma sun gano shi. Su suke jangwalowa kenan.
Yanzu a wannan zaɓen na Osun da aka yi, wanda kira ne bai ba shi a daila ke cewar 'yan tu Amerika da waye su zo a taimaka masa? Ai babu kiran da bai ba. Haka ne, yanzu haka zancen nan da ake, akwai 'yan takarkarin da sun je Amerika sun sanya hannu da wasu kamfanoni na ƙasar Amerika, sun ba su kuɗi daloli mai yawa su zo su taimaka masu su ci zaɓe a Najeriya. To irin wannan abubuwan da ake kuma mai kawo wannan? Duk rashin gaskiya ne ya kawo. Duka ana yi ne don a zo a aiwatar da wani tsari, wata manufa wadda ba ta daidai da a idan dai gaskiya ne a jabinta. In dai mai tsayawa takara da gaske dan Allah yake yi, ni ban ga dalilin da zaka bata lokacinka ba. Ka gaya mutane manufofinka. Idan ya ga dama mutum ya zaɓe ka, ya zaɓe ka. In bai zaɓe ka ba, ya riga nasa, ya je zaɓe wanda zai zaɓa.
Da ba haka ake ba ne ake tattara su a zauna da su.
Da haka ake yadda muka san PRP, zamanin PRP da NEPU da sauransu, abinda muka sani kenan, labarai na zo mana abin da ya faru. Haka ake yi, a zo a faɗi manufa.
Kowa ya zo ya faɗi Ni wannan karan ma ban ga an zauna ma da shugaban ƙasa, shugabannin ƙasa, 'yan takarkarin ba.
Kowa ya zo ya baje manufarsa. A za a yi.
Kuma za a yi nan gaba?
Na ji ɗazu nake ji Za a yi, za a fara zama cewa ina jin yau ne za a zauna da jam'iyyu da wakilansu da 'yan takarkari akan a sa hannu za a yi yaƙin neman zaɓe lafiya a gama lafiya.
Gwamnoni.
To in kuma zaɓe ya to ya rage bai fi sati 2 ko 3 ba, shi ma nan za a sake zama a sa hannu cewa za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk wanda ya faɗi zai yarda, wanda ya ci ya yarda ya ci, ya sa hannu akai. To amma duk wannan baya amfani ai.
Baka gane abin da nake nufi ba.
To me yake nufi?
Akwai sanda zaka ga an zauna da misali 'yan takarar shugaban ƙasa daban-daban, ko BBC take hira da su ne.
Debate, ayi debate.
Yawwa, kowa ya faɗi manufarsa.
A ai da sauran lokaci wannan.
Da sauran lokaci.
Sai zaɓe ya to tukun gadan gadan shi ma. Shi ma wannan da lokacinsa ana yi A jihohi ana yi.
Da gwamnoni.
A jihohi ana yi, a tarayya ana yi, shugaban ƙasa da 'yan takarar shugaban ƙasa gaba ɗaya duk ana yi.
Kowa za a zauna a yi da shi.
Ai tsari ne na Amerika da aka ɗauko su Amerika su suke wannan tsarin. Mu ma muka aro muke amfani da shi. Amma duk wannan ba shi da amfani. Za ga mutum ya zo ya faɗi magana rar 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 kamar gaske.
Ba shi da
Amma duk ƙarya ke da ya hau Da ya hau ya bar abun, ya batta a gurin gaba ɗaya, sai a shiga wani abu daban.
Amma inda ya nan gurin zai bata. Maganganun da
Kuma bari in gaya miki, su ƙasashen turan nan ba kuma mala'iku ba ne, amma mu ne muke zama sakarkaru mu dinga jin tsoron su. Yanzu ban ga dalilin da zai sa na yi alkawari zan yi wa talakawa na aiki, na zama shugaban kasa, wai shikenan yanzu wata hukuma a duniya ko wani shugaban kasa sai ya zo ya ce mu a'a, ai ba zan wannan abun ba, ga abin da ya kamata in yi. Kai ba dan Najeriya ba ne, kai ba ma dan Afirka ba ne kai, amma kai zaka juya akalata ka nemi ka gaya min a'a, wannan abun bai dace da talakawa na ba, bayan ni ne alkawari zan musu aikin nan, kuma ni na je na nemi ƙuri'a su akan wannan abin da zan yi din. To sai kiga cewar ana amfani da shugabanninmu waɗanda ba su da tsoron Allah, ba su da kishin ƙasa, hukumomi irin su IMF da hukumar ba da lamuni ta duniya da bankin duniya da sauran ƙasashe irin su Amerika, suna zuwa suna katsa London, suna sa baki. Wallahi tallahi, menene a ciki ne? Wai tsoron da suke ji kada ko a kashe ka, ko a ce a kada kai zaɓe, a kada ni din mana, menene a ciki? Ai dai na yi ɗana na ɗan na yi, Kuma zan kafa tarihi cewar an kashe ni ne ko kuma an kada ni a zaɓe ne saboda na ƙi yadda a cuci al'ummata. Yanzu misali, tsohon shugaban ƙasa a Jonathan, a yanzu a duniya ana girmama shi saboda me? Saboda an so a lankwasa shi wani abu, ya ƙi yadda akan wani aka da shi zaɓe. Kuma da aka kada shi zaɓen, suka ce taya Buhari munna, ya ɗau waya ya buga Buhari, ya ce ya taya shi munna, ya ce ya haƙura. An so a tada fitina a lokacin nan. Gwamnati mai ci, mukarraban gwamnati sun so a tada fitina don a hargitsa ƙasar gaba ɗaya, amma Jonathan ya ce ba ruwansa, ce shi ba zai ba. Ya kira Buhari ya taya shi murna, kuma ya zamanto ya haƙura da zaɓen da aka yi, ya ba su mulkin, ya koma gefe. Me ya faru? Sai da talakan da yawa Jonathan bara'a ya kafirce wa Jonathan, sai da talakan ya zo yana kuka, yana cewa Jonathan dawo dawo, Jonathan dawo dawo.
yana gara shi, Ga sunan wata waƙa ita dawo dawo.
Sai da ya zo yana cewa Buhari a mai da mu zamanin Jonathan. Ba haka ba?
Subhanallah.
An yi haka a Najeriya. Shi isa shi Allah ba azzalumin sarki, Allah ba zalunci. Shi isa kaga kullum, wallahi tallahi, al'ummar Najeriya alhaki ne yake bin mu. Kisa ana ce alhaki kwikwiyo ne. Kisa kwikwiyo da yake kwikwiyo, dan kwikwiyo, ai me shi yake bi, yana bin sa a baya, to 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 to, haka yake bin sa a baya.
Ɗan
To haka alhakin mu, haka alhaki haka yake bin mu. Duk lokacin da aka yi shugaba, sai mun raina shi, sai mun zazzage shi, sai mun ci mutuncinsa, sai mun ce bai iya ba. Sai kiga da ya tafi kuma sai mu ce gwanda na bayan da aka zaɓa, gwanda na bayan, koma na bayan.
da aka zo
Haka shi ma wannan ɗin sai a ce gwanda na baya.
To Allah ya kyauta.
Haka muke ta daban kwalo a Najeriya, muke talakawa ba mu da tsoron Allah, ba ma koma ga Allah, ba ma baro Allah zaɓinsa. Wallahi tallahi, zaɓen Jonathan da aka yi, Hajiya Binta, akwai wani liman da yake ba labari, ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ranar Juma'a ana gobe za a yi zaɓen Jonathan da Buhari, ya ce al'umma, ga zaɓe ya zo gobe, mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Kada Allah ya bar mu da waye mu da dabaran mu, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wallahi ya ban da faɗa kenan. Wallahi kin ga dai sallah za ta sallar Juma'a, yace wallahi wanda suka tashi daga masallacin sun mutum 100.
Kawai saboda yayi addu'a.
Ya ga wannan limamu dan iska, dan PDP ne wannan limamu, dan wannan dan Jonathan ne.
Subhanallah.
Addu'a bai ce ayi.
Allah ya zaba abin da
Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya mana zaɓi na gari. Amma aka ringa zagin sa, yana ji yana mumbari, aka ringa zagi ana mutane suna fita. Wanda suka rage kaɗan masu hankali, masu tunani ba su da yawa. Ya sallar Juma'a. Ya ce kafin ya mutum yake faɗa, ya ce Malam Abdullahi, sai gashi mun ga abin da ya faru, mutane suna kuka suna cewa Jonathan dawo.
To Allah ya kyauta. Subhanallah.
Buhari a da mu zamanin Jonathan. Saboda haka wannan harkar da yake ganin ta, koma ga Allah ya fi. In zaɓe ya zo, mu daina cewa sai wani sai wani, mu tsaya mu nutsu mu yi addu'a, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya mana zaɓi na gari. Wannan ita ce addu'a da 'yan Najeriya mu ringa muke kamata mu ringa yi. Sannan mu duba mu ga waye da baƙin kirin, an ce gwanda baki baki, mu ga waye kamata a yi. Wannan shi ne magana.
To dai a gurguje, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci jam'iyyun siyasa da 'yan takarkaru su guji tashin hankali da kalaman da ke raba kan jama'a gabanin wannan zaɓe da yake zuwa. Sannan ya buƙaci 'yan siyasa kada su yi amfani da ƙabilanci ko addini wajen yaƙin neman zaɓe, sai dai su mayar da hankali kan gabatar da ingantattun ra'ayoyi da kuma manufofi ga 'yan Najeriya. Kawai labarin da za mu ƙara guda ɗaya ne, shi ma bai fi mu yi minti 2 mu tafi hutu ba. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, wanda ka gama magana a kansa yanzu, ya yi kakkausar suka kan yadda gwamnoni da manyan 'yan siyasa da jami'an gwamnati ke tarewa a jihar da ake zaɓen gwamna. Ya ce hakan na iya zama ƙalubale da kuma matsin lamba kan sahihancin zaɓuka da tasirinsa a jam'iyyu.
To mu fara da maganar da kiran da shugaban ƙasa yi.
Haka.
Gaskiya magana dai magana ce mai muhimmanci. Domin 'yan siyasa, shi ɗan siyasa, bari ki ji, ɗan siyasar Najeriya, Hajiya Binta, idan idan sai rufe, babu abin da ba zai iya faɗa ba.
To fa.
Shi ba ɗan siyasar Najeriya akan ya faɗi zaɓe, akan ɗan siyasa musamman wanda ya ɗana zaɓe ko kuma wanda idan sai rufe yake neman sai ya ci zaɓen nan, wallahi tallahi zai iya cewa ma idan bai ci zaɓe ba a girgiza ƙasa.
Subhanallah.
Zai iya cewa wallahi inda ƙawan a hannun sai ke zai busa kawai ta shi. Allah.
Saboda kawai bai ci Mulki.
Allah da bai ci zaɓe ba.
Mulki.
Kin san zaɓe kuwa?
A ina zan sani? Babu ruwana da shi tunda ba 'yan takara ba ce ni.
Akwai waɗan takara da aka ce ya faɗi zaɓe ba, buta ya ɗauka ya sa aljihun babbar rigarsa. Zai je kama ruwa, aka ce ya faɗi zaɓe. Butar ya buɗe kawai ya saka.
Ya saka a cikin aljihunsa.
Eh, sa Aljihunsa. To kin san duk me ke kawo wannan?
A'a.
Ba talakawa ake wa aiki ba.
Gaskiya ne.
Kanmu muke wa aiki, shi sa ke ga cewar hankali ke tashi.
Kowa kansa ya sani.
Kowa kansa ya sani.
Idan yau mutum yana neman gwamna ko shugaban kasa, ko yana neman dan majalisar tarayya, ko yana neman sanata, ba ta talaka yake ba. In ya ci a lokacin da yake neman zaɓen, wallahi babu abin da ba zai maka ba. Zai ma sujjada ma wallahi.
Talaka ne, haka ne.
Har sujjada zai maka, zai maka komai dan ka zaɓe shi. Amma wallahi kana zaɓen sa, babu ruwansa da kai. Ya kai gabas, shi ya yamma, kaga ba za a haɗu ba kenan.
Haka.
Wanda ma a ce idan kai gabas ko yayi kudu ko yayi arewa, wataƙila za a iya haɗuwa wani
Shi dai ya mutane kuma ya samu abin da zai samu, shikenan.
Saboda shi za ki ga ido yana rufewa, za ki ga ɗan siyasa ya rufe, ya tara matasa, ya ba su ƙwaya, za a fita a je a kashe.
Duka dai
a je a kakkarya duk, ku yi komai nawa ne.
Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
A'a, ai kin ga a yan siyasa 100, 99 suna wannan.
Wato kashi ɗaya su ne ba Subhanallah, subhanallah.
Allah, kashi ɗaya su ne ba su da yawa. Wallahi tallahi kashi ɗaya ne wanda ba sa wannan abu.
To, yi mana magana akan maganar Jonathan, sauran mu minti 2.
Shi kuma wannan, shi dai duk abin da ya kawo wannan, shi ma abin da yasa ake tarewa a jiha, shi ma rashin gaskiya ne. Za a zo a ƙwace zaɓe daga wajen mara ƙarfi, ko kuma za a yi taron dangi da sauransu. Ai magana da kenan.
Kawai sai a tattara gaba ɗaya.
Duk cin hanci, sai a tattara gaba ɗaya, a to kwai da zakara da kwansu da kwarkwata, a zo a tare. Sai an zo an yi rubdugu, an maka karfa karfa, an ƙwace ma zaɓe.
An kwatan maka kujera ta ƙarfin tsiya.
To duk wannan Me yake kawowa? Saboda an san talaka ba zai yi ba ne, shi sa.
Ya salam.
Shi sa za a zo da Sai su za a zo a abin da aka dama.
Sai isu isu.
In kuma abu ya gagara, sai a nemi a shirya, a tsari, a arrangement, a zo a yi tsari, a zo a shirya, a daidaita don a samu abin nan, a samu nasara. Yanzu misali Na ma demokradiya.
To wannan shine demokradiyya din?
Ai Najeriya in kika duba, demokradiya ta yi gabas, mun yamma fa. Ba demokradiya ake ba kwata kwata, ba ma demokradiya. Abin da wani ya ce wai democracy ake, democracy.
Democracy.
Eh, ai ba demokradiya ake kwata kwata, suna ne ake amma ba ita bace. Saboda in kika duba yanzu misali, yanzu ina demokradiya ga kotun koli ta ce a bawa ƙananan hukumomi yancin su, an kyaba su. Kotun koli fa.
Ta ce a bayar an
Ni duk duniya ban ga inda ake wasa da kotun koli ba irin Najeriya. Ban ga inda aka mai da kotun koli ta zama kotun wasan yara ba irin Najeriya.
Kenan bata isa ba kenan?
To a nuna bata isa ba mana. Hukunci ba da ta yanke kenan yau kusan shekara 2 kenan fa.
Ba ta ɗau mataki ba kenan ko ba ta ɗau mataki?
Ta ce To ai ita ai ba ta magana, amma dai abin da ta faɗa ya zama hukunci. Alƙalan suna nan ai da girman su da komai. Amma kawai 'yan siyasa ne suka mai da su wasu da girman da sauransu.
To Allah ya kyauta.
Ake hawan kawara idan suka ba da umarni. Har yanzu nan gwamnoni sun yi da ciki akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko ba nan wani abu ba ne fa. Saboda kawai gwamnoni sun ce sun haka ba, in suka ba da kuɗin ƙananan hukumomi sun shiga uku, sun lalace, ba za su san da me za su yi aiki ba. Shi isa kaga ba abubuwa ba sa tafiya daidai a Najeriya. Saboda son zuciya.
Gashi kuma sun samu kuɗi, kuɗin da aka samu ma a wannan mulkin ma ya zarce na kowane mulki da ake samu.
Ki za Alhaji Abunta Inda kuɗin da ake sakarwa ƙananan hukumomi, gwamnoni za su tsoron Allah, su tuna cewar za su je guma kiyama, su ba su rabi, a ba wa ƙananan hukumomin nan rabi, ko a ba su aƙalla a kashi 10 su ba su kashi 7. Allah da sai kin nemi talauci a yankunan mu, a ƙauyukan mu, wallahi kin rasa.
To Allah ya
Sai kin nemi ayyukan ruwa, maganar magudanar ruwa, maganar asibiti ƙanana, maganar rashin magani asibiti, sai kin nema kin rasa. Amma gaba ɗaya sun kwakwashe kuɗin gwamnoni, sai abin da suka ga dama. Sun zo suna ta gadoji, suna ta suna marasa amfani ga al'umma, bayan talaka yana cin yana fama da musifa, ba takin zamani, babu tsaro, babu ruwan sha, babu asibiti, makarantu a lalace. Me amfanin wannan rayuwar?